Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 12 ga watan Jumada Awal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna jajanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abubuwan ashen da muke gani suna kwaruwa nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai duban albarka. A jiya goshin magariba wani abin asha ya faru cikin garin Ayyaru, inda aka ce wasu 'yan ta'adda sun yi wa jami'an tsaro FDS kin ƙofar rago dab da dawowarsu daga larwai patrouille da suke yi domin kula da kawo zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali a wannan yanki. An ce an ji halbe-halbe a daidai wajen poste de police kin garin Ayyaru. Daga bisani kuma aka ji abin kamar ya ɗan lafa har zuwa bayan magariba, kuma aka ji ci gaba da halbe-halben. Labaran da suke zauwa daga mutanen da ke rayuwa a wannan yanki sun kwatanta cewa abin ya tada hankalinsu sosai sosai. Sai dai babu wani cikakken bayani a game da gaskiyar abin da duk ya faru, kasancewar hukumomin da ke da kwai a wannan yanki, musamman ma shugaban gunduma Farfe da kuma seban da ke da kwai a wannan yanki, sun ɗauki mataki na hana kaiwa ga wurin, hatta ga jami'an kiwon lafiya ba duka aka ba su damar su kai ga wannan wuri ba. Wasu majiyoyin ma sun kwatanta cewa da yawa daga cikin waɗanda suka ji rauni cikin wasu motoci na masu zaman kansu aka ɗauke su ma a fice da su, saboda gar a ba da damar mutane su je su kwaɗi abin da ransu yake so a game da abin da duk ya faru. Amma an ce akwai wasu jami'an 'yan sanda guda biyu da suka riga mu gidan gaskiya, har ma da wasu farar hula. An ce mutane da dama suka jikkata, wasu ma sun kwatanta cewa ba a rasa yin asarar rayuka, inda mutane suke kwatanta cewa abin fa ya yi nauyi sosai. Roƙo muke ga Allah subhanahu wata'ala ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura. Waɗanda suke yi ma wannan ƙasa tamu zagon ƙasa na ɓoye ko na bayyane, Allah ka hi mu sanin su ko su wane ne su, kai mana maganin su. Waɗanda kuma suka yi sanadiyar faruwar fitintunu cikin ƙasar mu ta Nijar, Ubangiji Allah ka kuɓutar da wannan ƙasa daga cikin hannuwansu. Kasancewar an hancakalar da tsari irin na aikin soji, amma marmakin a mai da hankali ga abubuwan da ke damun wannan ƙasa tamu mai duban albarka, sai ana ci gaba da yi ma mutane ɓadda idon 'yan kallo, ana kawo musu nesa kusa a daidai lokacin da ƙasa take tsananin buƙatar a ba ta agajin gaugawa, sai a yi ta kau da hankalin al'umma ta hanyar ƙaryayyaki da shaci kwaɗi da raba kanuwan jama'a. Ku kuma mutane sun yi tsayin gwaman jaki a kan su sai sun yi ramuwar gayya, kuma sun ƙi yarda a kan cewa sun zalunci kansu da kansu, kuma sun zalunci ƙasa da al'ummarta. Nan ne babban matsalar take. Alhali da zalunci babu yadda za a yi a kai labari. Saboda haka jama'a, kalli al'amarin kallo na fahimta, kallo na basira, mu daina yaudarar kanmu, komo daga rakiyar zalunci, mu yaƙi son zuciya. Ƙarya ba ta da unhwani, ƙasar mu ƙasar mu ce. Don haka jama'a, lokaci ya yi na a zamna a yi karatun ta natsu, a san ina ne inda gizo ke saƙa. Shi kwa zalunci in aka ce ci gaba da yin shi za a yi a mirɗa da ƙarfi da yaji, sai an aza ƙarya bisa gaskiya, to wallahi abin baya aikuwar ɗa da ido. Ku diba ku gani yadda al'amura ke ci gaba da dagulewa, musamman ma ga matasa majiya ƙarfi a jika. Irin lalan hukumci da ramuwar gayya ta hanyar ɗaukan matakai gaba gaɗi da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke nan suna ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar, ba su ji ba su gani, idon su ya riƙe. Wai sai suna kafa hujjar cewa a'a, duk abin da ya danganci ƙasashen Turawa su sai sun hidda shi cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Anya ɗaukar irin waɗanga matakai yana maganin ita wannan matsala? Ba a ɗauka hukumci cikin hushi. Haka zalika ba a ɗauka hukumci cikin tsananin farin ciki, don ana iya yin shi daga baya abin ya zama babban kuskure. Wanga mataki da aka ce ofishin ministan cikin gida ya ɗauka ta hanyar jaye takardar izinin ci gaba da gudanar da ayyuka ga wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na 'yan asalin ƙasar Faransa ne, ACTED da wata APBA.
Da suke gudanar da ayyuka cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai a diba a gani, shin wannan mataki da aka ɗauka, anya an aikata daidai? Su wane ne ke cin moriyar ayyukan da waɗanga ƙungiyoyi masu zaman kansu suke nan suna ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar? Ko ba komi, matasa dubu nawa da magidanta za su komawa 'yan zaman kashe wando? Kenan jama'a, mu daina yaudarar kanmu ta hanyar nuna ma mutane cewa a'a, duk abin da ya shafi ƙasar Faransa ba mai kyau ba ne, alhali yaren da ma su kansu waɗanga sojoji 16 suke bugun gaba suna tunƙaho da shi yaren ƙasar Faransa ne. In bori gaskiya ne, a bar sama a kwaɗo. Miza ya hana ku ce hatta yaren su, magana su ma ba ku buƙata, tunda duk abin da an na ƙasar Faransa baya da kyau? Saboda haka jama'a, a dibi irin jerin asarorin da ake nan ana ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowace safiya gami da marece, dubayen matasa ne da magidanta ke koma 'yan zaman kashe wando. Kamfanonin gwamnati da masu zaman kansu da yawa suna nan suna ta tangaɗi suna ƙarawa. Nan ma dubayen jama'a ne suka koma 'yan zaman kashe wando. Ku diba bankuna, halin da suka shiga. Alal misali, banki da da an ke yi kallon girma da arziki, cewa da bankin Sonibank, yanzu har an fara raɗe raɗin cewa waɗanda ke da hannun jari, cewa da 'yan asalin ƙasar Tunisia a ciki, suna buƙatar mutanen da za su saka jarinsu su su hidda nasu su komo daga rakiyar wannan banki, saboda an lura cewa yana ta fuskantar matsala. Orabank haka zalika. Bankin BOA shi ma yana nan yana ta fuskantar matsala. Kamfanonin na gwamnati irin su Sopamin, Nigelec, Caisse Nationale de Sécurité Sociale da dai sauransu, ga sunan sun fara tangaɗi suna ƙarawa, ba don komi ba sai saboda tsabagen son zuciya gami da rainin wayo da waɗannan mutane suke nan suna ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da suka yi kyama suka ce a'a sun zo saboda shi, yanzu suna aikata linkin ba linkin na abin da suka ce sun zo su yaƙa. Népotisme, parents, amis et connaissances, sata kuɗin ƙasa ta yi yawa, kwangiloli da ake bada ba bisa ƙa'ida ba, a danna wasu don a raya wasu. Shin a ce a gina ƙasa cikin son rai da son zuciya? Ƙazafe-ƙazafe, ƙarya, sherace-sherace, ga sunan sun ƙi ƙarewa. Kala mutane ba su ganiya, har mutane sun gane cewa waɗanga mutane sun raina hankalin al'umma. Yanzu ku diba nan makwabtanmu ƙasar Burkina Faso, inda ake koyo musu ƙaryayyakin. Wai aka gwado mota Hilux da wasu 'yan valizoji kamar za a kai valizikin arme, wai aka ce a'a, wai miliyar 5 ne aka aiko mu wasu sojoji don su juyin mulki. Saboda Allah jama'a, miliyar 5 kaka yawansu yake, kaka nauyinsu yake? Miliyar 1 na kuɗin sefa, shin kilo 100 nawa yake yi? Ita kuma wannan mota, a hankalce, a misalance, kilo 100 nawa ta iya ɗauka har ta tafi da su? Shin saboda Allah, miliyar 5 wannan mota ta iya ɗaukar su? Kenan jama'a, ga tana ta isa haka nan. Kuma ku diba haka zalika irin abin da ake nan ana ta yi ɓadda idon 'yan kallo cikin ƙasar mu ta Nijar. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban. A zargi wacce ƙasa, a zargi wagga ƙasa, kullun zargi ya ƙi ƙarewa. Marmakin a mai da hankali ga haɗa kanuwan al'umma, a daina bara-bara, a daina son zuciya, a daina ƙeta da tuggu da makirci. Shekara yanzu an shiga cikin ta biyu, ba abin da ake yi sai mai da ƙasa baya. Jama'a, in ba mu komo daga rakiyar son zuciyarmu ba, to wallahi abin ba mu san inda za ya kai mu ba. Saboda zuciya ba ta taɓa gaya ma mai ita abin alheri ba. Yaƙarta ake yi. Ba a jagorancin jama'a da son zuciya, ba a jagorancin jama'a da ƙeta da ramuwar gayya, ba a zawwa a mance irin dangantaka da hulɗar da ta gama mu tsakankaninmu, aure, aikuwa, tabbastaka da uwa uba musulunci, duk a share waɗanga abubuwa a maida su banza, sai a zo kawai saboda wasu ɗaiɗaikun mutane ana son a biya buƙatunsu da ƙarfi da yaji. Ƙasa ana ji ana gani, tsabagen manahicci, mutane sun san abin gaba shi. Amma da an yi magana sai a danganta mutane da 'yan ta'adda, sai a danganta mutane da maƙiya ƙasa, alhali ga mayya-mayyan maƙiyan ƙasa gami da al'ummar ta nan suna aikata abin da ransu yake so, ƙasa kuma tana tagayyara tana ƙarawa. Akwai wanda ya isa ya hito ya rantse da Allah ya ce komi na tahiya lahiya lau cikin wagga ƙasa tamu? Nan cewa suka yi an ciyo ma ƙasa bashi, an labta mata nauyi. To yanzu ku diba abin da ake yi, a ciyo bashi don a biya bashi ba tare da an samar da wasu ayyuka ingantacci na ƙwarai gangariya a matsayin ci gaban ƙasa ba. Allah a agaje mu, ya agaji ƙasar mu, ya kuɓutar da mu daga duhun jahilcin son zuciya. Da wannan Muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.